Jamilu, ni ka saka?
Eh, ke na saka. Sakin ya haramta ne?
Kuma ina so ki sani cewa yanzu saura igiya ɗaya tak tsakanina da ke. Ya rage naki ko ki gyara halayenki mu zauna zaman aure ni da ke, ko kuma kowa ya kama gabansa, Allah ya haɗa kowa da rabansa.
Haka ka ce Jamilu? Wallahi ba zan bar gidan nan ba. Jamilu, ka yi haƙuri mana dan Allah. Billahi lazi ba zan bar gidan nan ba, ina dalili? Ina lillahi, saki fa. Jamilu, saki? Ni me na shiga uku. Na shiga uku. Jamilu, dan Allah ka yi haƙuri mana. Na shiga uku, saki fa. Ni me na bani ina lillahi. Saki. Wannan ba zan tafi ba.
Wa alaikum salam. Lafiya kake buga ƙofa hakan nan da ƙarfi?
Na sake ta, na datse igiya biyu kenan yanzu. Ɗayar ma idan ta sake, wallahi sai na datse ta, kowa ma ya huta.
Wa ka saka?
Mairo na saka.
Anti Meran ka saka?
Eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba honi. Me yasa ka sake ta? Me yasa ka aikata wannan abun?
Kinga, babu ruwanki, ki dai ki riƙe aurenki kawai. Na lura har abada wannan ba za ta taɓa canja halinta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu me kake so mutane su faɗa a kaina? Wani irin zaji kake so amin? Daga zuwa na gida har ka saki matarka?
Ai ba ki ce da saki ba, ni ne da saki. Saboda haka idan ma zagin ne, ni ne za a zaga. Ni ba zan iya zama a cikin baƙin ciki ba, ta je Allah shi ke hanya.
Wallahi har ka sa gabaki ɗaya tsoro ya kama ni. Gani nake nema kamar nan gaba ka zai iya faruwa da ni. Dan Allah ne ka yi haƙuri.
Haba. Ai idan nan bar mai a cikin gidan nan, hawan jini ne zai iya kashe ni. Haba da Allah.
Wayyo Allah daɗi. Kai, alhamdulillah. Komai daidai. Masha Allah.
Yanzu shikenan an raba ni da mijina? Wallahi ba ku da amfani. Ba ku tare mini komai ba. Wallahi babu komai a cikin kuɗin ba ƙarya ba. Shikenan. Kenan Jamilu, ka sake ni? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallahi, subhanallahi. Mero, ya na gan riya haka da yara, me yake faruwa?
Yayi Jamilu dai ya sake ni. Jiyan nan da daddaren nan ya sake ni.
Saki? Me kike so ki gaya min haka? Saki fa kika ce?
Yayi saki mana.
Kuma shi da kika ɗebo a nan ƴaƴan raɓe-raɓe kika taho min da su, me za mu da su a nan gidan?
Yayi ya za a yi ba zan taho da su ba? Kina ganin Ramlat muna shigowa fa abinci ta gani a falo ta wuce ta je ta fara ci. Saboda yunwa take ji. Hayaniya bai banna a gida na ɗaura tukunya ba.
A'a Mero, yunwa a gidan Jamilu? Yunwa yaransa a ce suna jin yunwa?
Yaya ba yunwa ba ne, amma ba sai da kwanciyar hankali za a ɗaura tukunya ba?
To kin ga ni ba za su zauna min a nan gidan ba. Uwar me za su yi min a gida? Me za mu da su? Dan me ya sake ki zaki taho min da ƴaƴa? Ai ko kama hanya za mu mai da su.
A'a yaya. Ba zan taɓa iya barin ƴaƴana a hannun wancan muguwar yarinyar ba, don wallahi kashe su za ta yi, saboda gaba ɗaya danginsu babu imani a cikin zukatansu.
An zo gurin muguwa ce ko? Ai shine ma ya kamata ta riƙe mai ƴaƴan ta yi musu duk yadda za ta yi musu. Bari ki ga in je in ɗauko mayafi na. Kin san Allah sai an mai da su. Ba su zauna min a gida ba. Ya zauna ya ci me? Ya zauna ya ci me? Mu je. Mu je na ce miki.
Ina za ki je yaya?
Mai da su za a yi. Mu je na ce miki mu mai da su. Mu je kai. To mu je. Ba su zauna min a gida har kike su ci abinci.
Haba Jamilu.
Gaskiya ka yi gaggawa da ka sake ta. Ya za ka yi irin wannan ɗanyen aikin?
Kaga, ta ƙure ne Uzairu, amma ni na so mu zauna zaman lafiya da ita. Amma tunda bata so hakan ba.
To kuma dai menene? Su mata fa kishin su sai a hankali yake raguwa, ba a musu gaggawa. A hankali inda ka rabu da ita za ta daina.
Kaga, ka fi kowa sanin halina. Ka san cewa ba ni da haƙuri. Ni ba zan iya jure irin wannan rashin mutuncin ba gaskiya. Ko kaɗan, amma dai wallahi Mairo, na yi haƙurin zama da ita na tsawon lokaci. Idan ta yi haƙuri, akwai sauran igiya ɗaya da rage tsakanina da ita.
Alright, to yanzu me kake nufi?
Dan ni har abada so nake mu ci gaba da zaman lafiya da ni da ita. Idan kuma bata zo hakan ba, to ba ni da zaɓi.
Kana nufin ka rabu da matarka kenan? Ka saki matarka, ka rabu da ita, matar da kuka haifi 'ya'ya biyu da ita.
Yawa Sande. Na gode.
Komai ma dai me ya faru? Kai ka haɗa Uzairu.
To ni kuma me nai? Haba sweetheart. Ni fa kin ganin nan muna zaune ne kalau. Wallahi Jamilu kawai ya ce min yana so ya ƙara aure. Ni kuma na yi sabal da baka. Na ce masa akwai wata a makwabta idan yana so. To me na a ciki? Kamar fa ni wallahi da wasa na faɗa masa. Amma ɗan mutumin ki ya dame ni wai sai mun je gidansu. Ni wallahi da na san haka ne ma da ban faɗa masa ba.
Gaskiya Uzairu baka kyauta ba, baka wa Mairo adalci ko kaɗan ba. Wannan auren na Jamilu shi ya janyo ƙarshen aminci na ni da Mero. Ban je bikin ba, kuma na kasa kiran Mero har yau a waya.
To ni yanzu sweetie, ai ni ban shiga tsakanin amincin ku ba. Eh, shi ya ce yana son ƙara auren nan. Ni da wasa ne mai kuma duk dai kin ga dai abubuwan dai gashi nan na gaya miki dai ai. Kawai da kin gani ni ban da laifi a ciki kuma ban shiga cikin amincin ku ba.
Gaskiya maza ba ku da tausayi ko kaɗan. Wataƙila kai ma ka sa a samo maka wata. Sabida ba a samo maka ba, shi ya sa baka auro ta ka kawo min ita ba.
Ha, haba sweetheart, rabin raina. Ai ke amarya ina da tuni ina da amarya, wata amarya kuma zan buƙata. Ai daga ke ɗin nan babu ƙari. Ai ke ba kya tsufa, sweetie na. Ai kullum a sabuwar ki kike a gurina. Sabuwa ce tingal ke.
A gabana kenan.
Ah. Haba sweetheart, to ɗan yi dariya mana ko waya ko eh? Murmushin nan naki. Ya ba ko ke fa. Shi sa nake ƙaunar ki sosai.
Uzairu kenan. Uzairu kana bani nishaɗi wani lokacin.
A to.
Ka san da gajiya tafiyan nan.
Yawwa. Allah ya da mu lafiya. A ki shiga ciki, ni barin je in dawo.
Ina kuma za ka je?
Kamar ya ina zan je? Haba ke da komai fa a gaban ki ake yi, wayan nan duk kina ji muna waya da Jamilu. Gidan Jamilu zan je mana.
Daga dawon mu ba mu shiga ba ko huta ba mu shiga kai ba ka ci abinci in ya so sai ka ƙara fita.
Wani hutu. Me na ce ba daɗewa zan yi ba. Dan Allah ki shiga ciki.
Kai, kai.
Ki shiga ciki dan Allah kar ki ƙara cewa komai. Ina kasa gane irin wannan al'amarin. Ka zo kana faɗa ana faɗa, mace ba za ka iya mata umarni ɗaya ta wuce ba tare da ta yi musu ba.
Duk ba irin wayannan ne ke jawowa mutum ma ya ji yana son ya ƙara auren ba. Wallahi auren na ga dama.
Wai me Uzairu ya faɗa maka?
Cewa ya zai zo an jima, wai za mu je biko.
Biko kuma?
Haka da ya ce, amma ni gaskiya in tani ne ba wani biko da zan je, gara a batta kawai ta kawo kanta da kanta.
A'a, ba sai ta ka kanta ba dai. Bikon ya kamata ka ji. Amma kyanta ba yanzu ba. Sai ta ɗan sauka kaɗan. Ka san ba a saurin zuwa biko a lokacin da aka samu matsala.
Haka ne, amma ba gaskiya abin da kika faɗa gaskiya ne.
Yauwa, in ta ɗan yi wata ɗaya hakan nan, kafin nan watakila ita kanta ta matsa a zo.
Haka ne.
Allah sarki ya Mero, bata san abin da yake zuciyana ba ne. Ina so mu zauna lafiya amma sam ita ta kasa ganewa.
Za ta gane a hankali. Ki dai ki ci gaba da haƙuri.
What is that?
Mu je, mu je, mu je.
Wetin?
Dole ba gafara ka bani guri. Ko yanzu ma za ka hana ni shiga ne?
Ah, they go, they go, they go.
Daga kai har uban gidanka ba ku isa ku hana ni shiga wannan gidan ba.
No, they go, they go.
Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je, mu je. Sallama me? Ai mutanen arziki ake wa sallama. Mu je.
Shiga mu je, shiga mu je.
Ba ni guri. Wannan ɗanka ne ko? To riƙe tsiyarka.
Lafiya me faru haka?
Tun da ka sake ta ba za ta riƙe maka 'ya'ya ba. A kan me baiwarka ce ita kaɗai ta zo gidan nan, saboda haka ita kaɗai za ta koma.
To yanzu a gaban ki ake wulaƙanta min yaran?
Haba Jamilu, ai tun da ka sake ni dole ne in maido maka da 'ya'yanka. Ita wadda ka auro ka kawo ta cikin gidan ne ta ci gaba da riƙe maka 'ya'yan.
Haba yaya.
Ta lalla ni rufen baki da Allah can. In baka ba wallahi daga ni hakke sai mun mutu a nan.
Ok, ba za ki iya riƙe yaran ba kenan ko? To shikenan, ni zan iya riƙe su. Ki je na ƙara miki saki ɗaya. Ni Allah ya hore min abin da zan riƙe kayana.
Wani me kake faɗa? Kana cikin hankalinka kuwa?
Kin ga ban da su.
Jamilu, nawa kenan?
Ki je ki lissafa ki gani. Ai sakin aure baya wuce saki uku. Aure baya wuce igiya uku. Sai ki lissafa ki ga guda nawa ne miki.
Uku fa kenan Jamilu.
Kin ga babu tashin hankali.
Ba dawowa.
Hey! Ai! Ta fi nono fari. Sai me? Ki dube ki son kowa kin wanda ya rasa. Yanzu kana da kake tada hankalinki.
To.
Zancen banza kenan. Sakin me kin rabu da tsiya? Kashin tsiya ya wuce naku gayyar tsiya.
Fitan min daga gida.
Kwarkwasa fidda mai giji. Kin zo kin kwari mai 'ya'ya a cikin 'ya'yanta.
Hanne, fitan min daga gida.
Hanna ka ce dama ai sunana ne. Sai me dan baka ce da niyya ya ba.
Ku fitan min daga gida.
Mara kunya tabbatacce. To shikenan ki ƙyale ni in ga musu, ƙyale ni in ga musu abin da raina yake so.
Ya hannu ya shi farin ciki na ne ni.
Marasa mutunci. Dara kike wani gwaigwai da kai kike wani abin da ya bai kyauta ba. In ma da gangan kike zaki da gaske.
Jamilu uku kenan.
Dana su kita.
Dala baki saka masa. In ma da gangan kike zaki da gaske. Ma kirki irin naku ba wanda ban iya ba.
Mu je inna lillahi.
Muna nan sai mun ji ku da kai da ita.
Mu je mana
Dan me za mu tafi sai na gaggaya musu abin da raina yake so. Kina nan wata da sai ya janyo ta har ƙofar gida ya mata shegen duka.
Waka.
Mu je.
Uku fa kenan Jamilu ba dawowa.
Kana da mu tafi.
To ga na bari Jamilu ta fi na bari
Za mu tafi na ce miki. Za mu tafi da Allah. Mu je, mu je, mu je, mu je.
Uku fa kenan Jamilu.
Na ce miki mu tafi ukun me Allah ya sa 30 ne. Da Allah mu je. Da hanya mu tafi.
Jamilu uku fa. Ba dawowa.
Na ce miki mu tafi. Ka da keke idan baki kama hanya mun tafi ba.
Jamilu da Allah Jamilu uku.
Kin ji yarinya da jaraba mu je. Aliya ku tafi ku.
Kishiyata.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Aisha.
Na'am.
Yau ke ce a gidan namu?
Wallahi kuwa.
Ya gida?
Lafiya kalau.
Sannu.
Kawata lafiya na ganki a haka?
Lafiya ba lafiya ba Aisha. Jamilu ne ya saki matarsa Mero.
Saki kuma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu abin da muke gudu kar ya faru sai da ya faru?
Kin san wani lokacin halin maza sai a hankali.
Husna. Husna, da Allah ki haƙuri, ki daina wannan kukan, tashi mai magana.
Ni kan ka rabu da ni sai an jima.
To shikenan. Ni zan fita, amma ga yaran can je ki kula da su da Allah. Ki musu wanka sannan ki ba su abinci. Ki ɗauke su tamkar 'ya'yanki da Allah.
Insha Allah zan kula da su. Amma gaskiya ka yi saurin baki.
Kin ga. Ni ba ka nake, ba na jure wulaƙanci. Kin gane?
Tab ija, kan wancan kai nasa. Nan wannan al'amari haka. Tab ya tsokano tsugiyar biyu ba. Kin san wani abu ma? Ai yanzu aka fara wasan. Ina tabbatar miki da cewa daga shi har matar sai sun gwammace kiɗa da karatu. Ai ke ce shashasha tun farko sai da nuna miki a kau da mutsiyaciya kika nuna a'a ƙyale ta. To ai gashi nan. Amma kin san wani abu yanzu ki shirya akwai inda za mu je.
Ina za mu je?
Akwai wani hatsabibin mutum a wani ɓoyayyen daji can za mu je.
Islamic medicine.
Maganinmu da yardar wanda ya
Alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Allah muna ƙara gode maka bisa irin nasarorin da muke samu wajen warkar da cututtukan al'umma. Alhamdulillahi, al'ummar jihar Yobe masu albarka, ni Malam Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar bada magani na addinin Musulunci na Alhikima, zan zo cikin garin Damaturu da izinin Allah ranar 27 ga watan 7 insha Allahu Rabbi zuwa ranar 7 ga watan 8 zan gudanar da aiki a cikin garin Damaturu da izinin Ubangiji. Bayan mun gama aiki a cikin garin Damaturu, insha Allahu za mu tafi jihar Borno cikin garin Maiduguri. Zan fara aiki ni da kaina a wannan gari mai albarka ranar 10 ga watan 8 zuwa ranar 17 ga watan 8 a nan Gomari Airport kan hanyar Damaturu insha Allahu Rabbi da izinin Allah. Allahu daga nan kuma zan dawo cikin jihar Yobe cikin garin Potiskum inda za mu fara aiki ranar 20 ga watan 8 har zuwa 27 ga watan 8 a cikin garin Potiskum a nan layin police station, layin jujun Osi a nan cikin garin Potiskum da izinin Allah. Bayan mun gama da Potiskum da izinin Ubangiji za mu tafi cikin garin Gashuwa na jihar Yobe ranar 30 ga watan 8 za mu fara aiki da izinin Allah har zuwa ranar 7 ga watan 9 na wannan shekara da muke ciki insha Allahu Rabbi, kamar yadda muka faɗa wa al'umma.
Za a neme ka domin a nemi jari mai ƙarfi a sa a hannunka wanda za ka zo ka bunƙasa wannan tafiya ta ka domin matasanmu su samu abin yi ba tare sun dogaro da gwamnati ba. Wannan insha Allah da ka zo da shi, insha Allah za ka ga sakayyar da za mu maka.
Kai, yaya babu inda zan je wallahi. Ba zan je ba. Saboda na gane duk wannan tsimbi shirman banza ne da ƙarya. Wallahi shirme ne, ba za ni ba.
Kamar yaya? Ba kashe ta zami ba, amma dai za a yi mata abin da ko shi kansa an ce ya je kusa da ita ba zai je ba, ko kuma shi a yi masa abin da shi ma zai rasa inda kansa yake.
Kin ga yaya? Ni fa wallahi ba zan ƙara yin amfani da wani magani ko asiri ba. Na fahimci duk ƙaryan banza ne, babu abin da suke kulla sai bala'i.
Kin ga Mero, asiri yana yi mana, ke ce dai sakarya da baki san yadda zaki ba, baki san komai ba. Sha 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 kawai.
Ke ce biki san komai ba wallahi. Ga su can tarkacen banza a gida a jibge, inda suna yi ai da sun mana amfani. Amma ki duba ya yake gani, babu abin da ya canja a cikin wannan bala'in da muke ciki. Babu abin da suke tsinanawa, tsibbu da tsafi wallahi ƙarya ne.
Ni ke wa Mero?
Ni kike gaggaya irin wannan maganganun kike ɗagawa murya? Na gode, ya yi kyau. Wato tsaya mikin da na yi akan lalle in tabbatar da sai kin zauna a gidan mijinki shine laifina ko? To shikenan, na gode. Amma ko asirin ina ƙara tabbatar miki da cewa yana yi, da asirin baya yi ai da bai sake ki ba.
Wallahi yaya, asiri baya kama Jamilu. Kuma ni na fahimci cewa mijina yana so na. Amma saboda taurin kai irin nawa na je na ja mijina har ya sake ni. Har lallaba ni fa yake yi yaya. Amma ki duba abin da ka ja min yaya.
Shi ɗin banza Jamilin da za a ce asiri baya kama shi, shi wane ne da asiri ba zai kama shi ba? A ina aka ce asiri ba zai kama Jamilu ba? Ke dai da kika mai da hankali akan cewa yanzu kin nuna duk abin da nake miki baki gani ba kenan. To shikenan, nagode. Ki yadda kika ga ya dace. Ai dama haka duniya take, wanda ka tsaya kake ta faman ƙoƙari a kansa baya gani. Au, shine ina tafi ina tafi magana kika tsaya a nan ba za ki taho ba? Bayan kin yanke hukunci gidan mijin naki za ki koma mara kunya.
To ina shi Uzairin yake?
Yana can gurin Jamilu suna tattaunawa.
To me ya rage kuma bayan irin hukuncin da ya yanke?
Abin da na gani ni ma kenan.
Gaskiya namiji ba ɗan goyo ba ne.
Haka ne, inda laifin Jamilu, ita ma Mero da nata laifin. Babu irin shawaran da bana ba Mero akan ƙazantan da take ta rage ta daina. Ba a wa maza haka, namiji baya son ƙazanta.
Allah ya shige mana gaba.
Amin. Bari in zubo miki abinci, Aisha.
Ya dai talele na?
Hajiya, albishirinki.
Goro, me ya faru?
Na yi nasara. Gida ya zauna ne kaɗai. Ki buga ki faɗa Umma Bilkisu.
Na ɗaga kofi. Yanzu ni kaɗai ce a Santiago.
Ke tsaya dakata. Ɗaya aka yi ko biyu?
Uku cif Hajiya, ta tafi har abada ba dawowa.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, mun ci gari mun ci nasara, Allah ya miki albarka. Lalle ke kan wannan ya kin gaje ni, ke kika yi gado na. Allah ya miki albarka. Wato ke zaƙaƙura ce ke, jajirtacciya ce ke.
Ina zuwa Hajiya.
Yanzu dan kira ki anjima. Eh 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 eh.
To, masha Allah. Ai yau farin ciki.
Umma, me ya faru ne? Na ji kina ta sa albarka, kina ta addu'a.
Wannan 'yar albarka ce. Ai 'yar uwarki ta yi bajinta.
Me ta yi?
Ta yi abin da za a ɗaga a nuna duniya ta zama cikakkiyar mace. Ta kori uwar gidanta ya danƙara mata saki uku.
Wannan shine bajinta?
Ke, wai ke me yake damun ki ne? In ba abin kirki ba menene? Ke yanzu ke ce za ki iya irin wannan solobiyo? Yanzu ke na kai gurin kishi ai sai dai ta koro min ki. Macen da ta yi wannan ta zo ta samu uwar gida a girke ta girgije ta cire ta ta wullar da ita kice ba ta yi gwaninta ba, ko a duniya aka nuna a duniya an san ta yi bajinta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke tashi tashi ki bani guri. Tashi ki shiga ciki can ki je ki ta salati. In carbi ma za ki ɗauka ki ɗauka. Haba, ni wannan yarinya kamar ba jini na ba. Komai ita ba ta ƙaunar abin arziki. Kai, shi yasa ba na so in kai ki gidan kishiya. Wannan solobiyan kin je gidan kishiya sai dai a koro min ki. Duk abin da na ce ki ba yi zaki ba. Kai, Allah yi wa yarinyar nan albarka, ina cikin farin ciki yau. Bari ma in zo in bugawa Bilki ta zo mai farin cikin tare. A'a.
Magana ta Allah ko wallahi in dai haka zuciyar ka take, na rantsi da Allah to ba ta yi ba.
Kaga, ko kai ne aka yi maka abin da aka yi mun, kai ma iya abin da zaka kenan.
A ni ba iya abin da zan yi ba kenan. Ni saboda ni ina da control, ina iya control ɗin zuciyata. Haba Jamilu, da hankalinka, da hankalinka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya hore mu da kada mu yi fushi.
Domin saurin fushi yana kawo da na sani.
Kaga yanzu koma dai menene, na riga na rabu da Mairo. Allah Ubangiji ya bani iko mantawa da ita kawai.
Magana ta Allah, wannan abin bai min daɗi ba. Ko kaɗan ban ji daɗinsa ba wallahi.
Ai ni ma ba wai cikin jin daɗi ne ba. Haka Allah ya riga ya kaddaro mana.
Yanzu dai ba wani abu da za a yi akan issue ɗin kenan.
To ai saki uku ne. Na riga na mata saki uku. Aikin gama ya riga ya gama. Saboda haka magana biko babu ita. Kawai ka tafi gida ka je ka huta.
Allah miki albarka Husna. Amin Umma Bilkisu.
Ai sa take ƙara burge ni. Allah ya sa ki haifi mai zuciya mai hikima da kisisina irin naki.
Amin ummata.
Ai ni yanzu gaba ɗaya ta karya min record na. Da ana ganin a zuriyar mu kaf ni ce da aka ɗaura aure na cikin wata ɗaya kacal na kori uwar gidana. Sai gashi ita kuma a cikin kwana 6 kacal ta kori uwar gidanta.
Ai shi yasa nake alfahari da ita. To yanzu ya zaki da yara?
Ga su nan dai har yanzu ban yanke hukunci ba. Na ɗan bar su dai suna ɗan watayawansu tukunna.
Kar ki hana su watayawa, su ci gaba da watayawansu.
Ko umma?
Ƙwarai ma kuwa da gaske, mace mai dabara ba ta wulaƙanta 'ya'yan miji. Saboda in ya fuskanci kina wulaƙanta mishi 'ya'ya, zai nemi mafita. Ko da ya ƙara aure ko kuma ya dawo da uwar gidan shi. Don haka ki ci gaba da kula da su, ko da ko ba kya jin daɗin haka a ranki.
To shi kenan Umma Bilkisu, zan gwada na gani.
Allah na tuba.
Kai. Ko ya magana ustaz ne?
Ya ustaz. Sorry ustaz.
Kai Awal. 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 Ina ta kira hakan nan kamar wanda yake cikin sunduki.
Allah ban ji ki bane.
Haba. To ungu. Aiken ka zan. Ka duba ka ga lokaci har ya ja, kakka daɗe kai sauri. Dan gangare za ka je, kakka kuskura ka siyo min gurin wannan mai tsadar. Gurin Aminu ya fi sauƙi. Eh, shi gurinsa ɗan dogo siririn nan mai ɗan kai kake kula shi kuke faɗa da shi ai. In ka taɓa shi ba dole ya ma faɗa ba. Ka ji ni da kyau abin da zan gaya maka. Tumatir da attaruhu na 300. Albasa da tattasai na 150. Nawa kenan?
450.
Da bakinka ka gaya min 450 ko? Canji na nawa zai kama?
550.
550 canji na. To kakka kuskura kai min giɓin ko kwandala a ciki, saboda kwanan nan idan na ake kai ka dinga rage min canji. Ina lissafe za ka ji a cikin kuɗin makarantarka.
To ni zan fita.
To, ikon Allah, sai ina kenan?
Wallahi zan je ziyara ne gidan 'yan uwa da abokan arziki.
Eh, ba idda ta cika za a je yawon neman miji ko?
Na tafi sai na dawo.
Sai kin dawo.
Ya, in zo in rakiya ne?
A'a, ban ce ba.
To, a dawo lafiya.
To ka zo kai rakiya, kayan miyan waye zai je siyo? Ma za ka ɗau hanya ka je ka siyo ka kawo min. Na gaya ma ka kiyaye canji na.
Kira hulan nan. Alhaji, za ka haɗu da matar da ta gama idda a yau?
Wacce ta gama idda?
Dole ne za ka haɗu da ita, ko kana so ko ba ka so.
A ina zan same ta kuma me zan yi da ita?
Aure!
Aure?
Alfuad Islamic Research Center ta fito da wasu sabbin tsare-tsare don taimaka ma tsarin lafiyar ku da tsara ku akan abin da ya shafi magungunan gargajiya na addinin Islama. Ke farin cikin sanar da daukacin al'ummar da ke hudda da ita sani cewa wannan shahararriyar cibiya da ta yi fice wajen kawo muku magungunan gargajiya da addinin Islama ta mai da magungunan ta na ruwa irin na zamani don sauƙaƙa masu sayan magunguna a wannan cibiya. Ta ce wannan tsari zai taimaka wajen inganta lafiyar ku da ma samun sauƙi wajen shan magani. Wannan cibiya mafarkinta shine ya za a yi ta faranta ma daukacin al'ummar da ke hudda da ita domin tsari da tsare-tsare akan abin da ya shafi inganta lafiyar ku. Alfuad Islamic Research Center cibiya ce ta kware wajen bayar da magunguna daban-daban na abin da suka shafi rayuwar ku, wanda suka hada da na ciwon sanyi, ciwon suga, ciwon kansa, hawan jini, ina masu ɗauke da cutar nan ta HIV AIDS, ina maza da mata masu matsala kan abin da ya shafi haihuwa. Garzaya wannan cibiya ta Alfawad Islamic Research Center, wanda take da babban ofishinta a cikin garin Kanon Dabo, tana nan a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite da ke cikin Kanon Dabo. Take kuma aika magani a ko'ina a faɗin Najeriya. Take da wani katafaren reshe da ta buɗe a cikin garin Maiduguri. Suke da kuma babban wakili wanda zai kai maka magani har gida. Wannan cibiya tana da babban ofishinta a jamhuriyar Nijar a cikin babban birnin Niamey, inda daga nan ne ake aika magani a duk inda kake a cikin jamhuriyar Nijar.
Lafiya kuwa?
Lafiya, amma ba kalau ba.
To menene ya faru?
Na san baka manta da mu ba. Kai Aminullah, ya isa haka, kada ka sake ka kai ni bango, ka sa ni na aikata abin da baka taɓa tunani ba.
Jahilci da hauka ne yake damu.
Ku saurara. Aminullah.
Na'am Jabir.
Na tsane ka.
Na sani.
Wallahi sai na ajiye maka tarihi a rayuwarka wanda ba za ka taɓa mantawa da ni ba. Kuma ka rubuta ka ajiye duk inda kake, sharrin yana nan tare da kai.
Wannan abin ne yake damuna.
Ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi, aminci da kuma gangarta, gaskiyarsa da gasgatawarsa ta sa duk inda ya sa gaba makiya suke son ganin bayansa, sai dai kash, wanda ya dogaro da Allah tabbas Allah shi kan iya masa. Aminullah.
Ku taya ni da addu'a.
An kore ni daga gurin aiki ne.
Babu wani kwakwaran dalili ko guda ɗaya?
Wallahi dole hankali na ya tashi.
Rayuwa ba ta yiwuwa sai da jarrabawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zai tabbatar da cewa ni da imani mun yi hannun riga.
Babu abin da suka isa su yi maka wallahi sai abin da Allah ya kaddara wallahi.
Kamar na roki Allah ya ɗauki raina.
Dole sai ka riƙa haƙuri, ka riƙa karɓar waɗannan jarabawa.
Ya sha gwagwarmaya, ya sha fama, duba da yadda ake masa diddigi, ake masa bita da kulle don saboda gaskiyarsa. Aminullah.
Me yasa ba ka so mu kasance ni da kai a inuwa ɗaya?
Saboda ba mu dace ba.
Menene yasa ba mu dace ba?
Saboda talaka ne kai.
Mutuwa ce kaɗai za ta raba ni da abin da nake so a cikin raina.
Dole ne ki fahimce ni Aimana, saboda ba za ki taɓa samun na ba.
Tsawa kake min, Aminullah?
Ban fahimce ka ba.
Ko ta wani hali sai na mallake ta. Ba za mu taɓa barin sa ya ci nasara ba. Hakan ba zai taɓa faruwa akan idona ba. Ita 'yar masu kuɗi ne, kai kuma matsiyaci ne. Ita tana da ilimi, kai kuma jahili ne. Ita tana da nasaba, kai ku kai dakata malam.
Kamfanin Hali Dubu Mubi suka ɗauki nauyin kawo muku wannan katon shirin mai suna Aminullah. Mashirin shirin Musa Adam Ramos. Aminullah.
Ka shiga hanci na da kuɗin fa.
Na sani.
To ka fita.
Ba zan fita ba. Wallahi sai na raba Aminullah da Azumi.
Lafiya?
Ayyo Allah na shiga uku.
Malaman ruƙiya za a samu su zo gidan nan su mata ruƙiya su sauke miki wannan aljanun da suke kanki.
Ruƙiya kuma Abba?
Kwarai da gaske babu su ne.
Ni wallahi ba ni da aljanu.
Uban waye ce baki da aljanu?
Ba da umarni Usman Adam.
A nemo shi. Kai ba fa kowa ba ne fa Aminin Laɗin da kuke an tana magana. Wani banzar bazara ne wofin wofiyu ba kan kowa ba ne.
Kai ma ka san ba za su taɓa yadda ba wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aminullah. Sai ku subscribe ku danna mana kararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Alhikima TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Lawal Ahmad Jarumi a masana'antar fina-finan Kano. Muna gabatar muku da sabon fim ɗinmu mai suna Kishiyata ga 'yan downloading, wanda duk wanda zai sauke wannan fim ɗin a downloading kuma ya sayar ma mutane, lallai sai ya sai wannan poster mai suna Kishiyata. Kuma wannan poster ta hannuna ita ce lasisinsa, ita ce receipt ɗinsa da zai saya ya manna a shagonsa da yake sauke fim ya sayar. Sannan muna da agent wanda muke da su a na garuruwa da dama, kamar a Kano muna da Abba Dan Ujile,
A Kaduna muna da Ibrahim Kaduna, muna da agent a Zaria shine Bashir Ibrahim Gyada. A Daura muna da Nasiru Daura. A Sokoto muna da Umar Sokoto. A Abuja kuma muna da Najib Jabi. Sannan muna da sauran diloli da ke faɗin Najeriya gaba ɗaya, wanda duk idan kuka je za ku iya samun wannan posta ta Kishiyata a matsayin ku na 'yan downloading, wanda za ku saya a wurinsu ku je ku manna a shagon ku domin ku riƙa sauke Kishiyata, kuna cin gashin kanku, kuna cin gumin kanku, domin shine hanya ɗaya tilo kaɗai da za ku iya cin halakinku. Duk wanda bai bi wannan tsari ba, to ya tabbatar da cewa ya karya kare tsarin doka, kuma doka za ta iya ɗaukan mataki a kansa a ko'ina ne. Sannan duk wa'annan mutanen da na lissafo, duk wanda ke downloading a wannan area zai je kai tsaye ya saya a wurinsu domin ya manna a shagonsa ya rinka saukewa yana cin halak ɗinsa. Kuma sannan ƙin bin wannan doka saba ma doka ne, kuma idan aka kama mutum doka za ta iya yin aiki a kansa kowane ne. Saboda haka domin tuntuɓa za ku iya kiran wa'innan lambobi. Na gode.